Sai ya shiga cikin rudu, sai yake tambaya ya ce, ai ya Rasulullahi, raka'a biyu kai. Sai manzon Allah ya ce, raka'a biyu na yi? To a tambayi sauran sahabbai, in sun tabbatar raka'a biyu na yi, sai mu kawo abin da ya rage, sai kuma mu yi abin da Allah ya ce a yi bayan an samu rafkanuwa a cikin sallah. Aka tambayi sahabban manzon Allah, shikenan sahabban manzon Allah suka ce, eh ya Rasulullahi, raka'a nawa kai? Raka'a biyu kai ya Rasulullah. Shikenan sai aka kawo sujudan ba'di, shikenan sai muka samu sunna na sujudan ba'di, wanda malamai da yawa sun ce ba daɗin Zulyadaini ya tambayi manzon Allah an mance ne ko ka rage ba ne, da daga ranar sallan azahar har abada ta zama raka'a biyu, sabila da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine masdarut tashri. Tunda sahabban nan suka yi ladabi a janabin manzon Allah, ba su iya sun tambayi manzon Allah me yasa muka ga ka mayar da sallah mai raka'a huɗu raka'a biyu ba. Ma'ana sun san al'adabu ma'a rasulillahi, kuma sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai rafkanuwa ba ne ko mantuwa. Saboda haka kaga a wannan babin mutum ba zai zo yana magana akan manzan Allah sai ya ce to ai gashi ma an samu manzan Allah da mantuwa ba. Saboda wannan duk yana cikin abubuwan da yake kai mutanenmu zuwa ga suna gwada kansu idan sun afka a wani kuskure, a maimakon su karɓi kuskuren kai tsaye, sai su je su nemo wani nassi daga cikin nusus wanda aka jingina ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a babin a shar'anta wani abu, ko annabi yayi a babin a shar'anta wani abu, sai su fake da wannan su ce to ai manzan Allah ma yayi. Wannan rashin ladabi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.